Hello friends, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mai albarka, wato Arewa Global Tech. Ni ne naku har kullum DJ Umar Wabi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka gani da yau bidiyon namu zai nuna mana hanyar da za mu karar da YouTube personal YouTube channel namu zuwa brands account. Wannan hanya ce mai sauƙi, amma kuma na san da dama hakan din yana dan ba su wahala, saboda akwai wanda suke tambaya na wai a za a yi su kawarar da personal YouTube channel nasu zuwa brand account, saboda idan sun zo za su yi moving nashi, so baya ba su option inda za su je su kawarar da wani abu, saboda akwai wani dan dalili da yake kawo hakan. Amma kafin wuce kai tsaye ga bidiyon namu, ina mai roƙonku da ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin ayyukanmu. Na gode. Ok, kai tsaye sai mu je ga bidiyon namu. Za ka shiga duk browser da kake amfani da shi a wayanka. So ni yanzu ina amfani da Google Chrome ne, so zan shiga Chrome na kamar da kuke gani. Kawai shikenan za ka rubuta studio.youtube.com, shikenan za ka shiga cikin YouTube Studio ka. Kamar da kuke gani, wannan shine YouTube Studio na din. Yanzu na shigo haka. So za ku duba daga ƙasa akwai wani alaman settings. So alaman settings ɗin nan kawai shikenan sai ka taɓa shi kamar da kuke gani haka. Kana shiga alaman setting nan kamar da yake gani yanzu haka, bari ya buɗe mana. Yana buɗe mana, zaka duba na biyu akwai inda aka rubuta channel. So shikenan kai tsaye kawai sai ka taba wannan channel din. Kana taba, za ku duba daga gefe akwai inda aka rubuta advanced settings, yana na tsakiya. So shikenan sai ka taba shi. Kana taba kamar da yake gani, sai ka yi scrolling ka sako ƙasa. So kana sakowa ƙasa akwai inda aka rubuta manage YouTube content. So shikenan kawai sai ka shiga kamar da yake gani. Kai tsaye kana shiga kamar hakan nan, so ba za su ba mu dama kai tsaye mu yi moving na YouTube channel namu ba zuwa into brand account. Dole sai mun yi creating na wani brand account ɗin kafin nan za mu ɗauki personal YouTube channel namu zuwa brand account na. Kamar da yake gani, akwai inda aka rubuta a nan ɗina create a channel ɗin nan. So shikenan kai tsaye kawai za mu taɓa shi. Muna taɓa kamar yadda yake gani, gashi nan yanzu haka ya buɗe mana fiska kamar hakan nan. So za ka duba daga sama akwai wurin alaman yan ɗige-ɗigen nan na ƙarshe sama na browser. So shikenan kawai sai ka taba shi. Kana taba kamar da yake gani, sai ka sauko daga ƙasa akwai inda aka rubuta desktop site. So shikenan sai ka taba shi kamar da yake gani. Kai tsaye yanzu haka muna taba desktop site, zai buɗe mana inda za mu yi creating na channel. So kai tsaye kamar da yake gani, gashi na yanzu hakan nan. Kawai shikenan za ka taba, sai ka rubuta duk sunan da kake so ka samu wannan brand account ne. So shikenan yanzu ni bari in gwada muku dai kawai kai tsaye hakan nan. So kamar da yake gani, gashi nan yanzu haka na sa suna. So shikenan kawai sai ka rubuta, sai ka yi ticking akan dan inda nan ɗina inda ba marking na sauka, sai ka yi ticking akan shi. Kana ticking kawai shikenan sai ka taba create ɗin nan. Kana taba create kamar da yake gani yanzu haka, bari ya wuce mana mu gani. Ok, kamar da yake gani, gashi nan yanzu haka zai sake nuna maka fiska kamar haka. So wani kuma ba zai nuna maka haka da wani zai iya nuna maka sai ka yi verifying na number wayanka. So in ya nuna kai verifying na number wayanka ma, kawai sai ka yi verifying, ka sa number wayanka, ka zabi kasan, ka sa number waya, za su tura maka da OTP. So shikenan sai ka sa ka yi verifying. Shikenan zai wuce, zai nuna maka nan wuri. Yana nuna maka nan wuri, sai ka sake taba alaman can sama na wurin dige dige guda uku nan, alaman option ɗin nan, sai ka sako ka ƙara taba desktop site ɗin nan kamar da kuke gani. Muna taba desktop site, bari ku gani yanzu channel namu zai fito ya creating successfully. Kamar da kuke gani, gashi ne yanzu haka channel namu ya kirkiru a nan ɗin nan. So a nan idan kana so ma za ka bar shi a cikin brand account naka ne ka ci gaba da amfani da shi. So amma da yake muna so mu ɗauko personal YouTube channel namu mu dawo da shi brand account ne, so za mu yi testing ne akan shi kamar da kuke gani na rubuta test 1. So yanzu wannan shine channel da muka kirkira yanzu akan wannan email din da muke so za mu dawo da YouTube channel namu zuwa into brand account. So shikenan kai tsaye za ku taɓa alaman option ɗin nan a sama a nan ɗin nan. So za ka yi switch account ɗin nan. Kana taba switch account nan kamar da yake gani. So yanzu wannan ni na channel ɗin wanda aka sa UI Global UIV Global Tech ɗin, so shine nake son yi moving nashi zuwa into brand account. So shikenan kawai kai tsaye sai ka taba shi kamar da yake gani yanzu haka nan. Muna taɓa kamar da yake gani, gashi nan zai nuna mana fili kamar haka. Na sun duma mana ma za mu yi subscribing na wannan channel ɗin ma test 1 ɗin nan, sakamakon yanzu ya zama channel ne active shi ma yanzu hakan nan. So kai tsaye mu da yake yanzu ba moving nashi ba, shine abun da za mu yi ba, za mu yi na personal YouTube channel namu ne into brand account. So shikenan kawai yanzu zaka sake taɓa alaman hoton kan nan da yake sama. Kana taɓa kamar da yake gani, zaka duba a ƙasa akwai inda aka rubuta settings. So shikenan kawai sai ka taɓa setting ɗin nan. Kana taɓa settings kamar da kuke gani, gashi nan yanzu haka ya buɗo mana fiska kamar hakan nan. So a nan gefe daga ƙasa nan za ku ga akwai inda aka rubuta advanced settings. So shikenan kawai sai mu taɓa shi.
Muna taɓa wannan advanced settings ɗin nan, kamar da kuke gani akwai wurin da aka rubuta "Move channel to a brand account". So shikenan, kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓa, kamar da kuke gani, gashi na yanzu hakan nan zai nuna mana mu yi login na email namu, yayi verify, mu saka password namu, mu yi login. Ok, kai tsaye kamar da yanzu mun sa password namu, ya wuce, ya ƙara nuna min tabbatar da cewa ni din ne. So shikenan, kawai kai ma ya maka sai kai continue kamar da kuke gani kai tsaye. Ok, kai tsaye kamar da kuke gani, gashi nan yanzu haka ya wuce mana, ya buɗe mana fili kamar hakan nan. Idan da ku duba wannan channel da muka creating, gashi nan a nan test 1 ɗin nan. So shikenan, yanzu kai tsaye kawai a gefen shi za ku ga akwai da aka rubuta replace. So shikenan, kawai kai tsaye sai ka taɓa replace ɗin nan. Ka taɓa, kamar da yake gani, gashi nan yanzu hakan nan sun nuna cewa gashi nan wannan channel naka ne zai dawo brand account. So shikenan, kai tsaye a nan ɗin nan za mu yi ticking, akwai inda aka rubuta. So kai tsaye kawai shikenan sai ka yi ticking a daidai nan wurin. Kana ticking, kamar da yake gani, ga nan da aka rubuta delete channel ɗin nan. So shikenan, kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓa, kamar da yake gani, gashi nan yanzu haka zai ƙara nuno mana kamar haka. So shikenan, kawai sai ka taɓa move ɗin nan. Kana taɓa move, kamar da yake gani yanzu hakan nan. So shikenan, kawai kai tsaye channel namu zai moving into brand account kamar da yake gani. Ok, kai tsaye kamar da kuke gani, gashi na yanzu haka da na yi refresh, ina yin refresh kawai shikenan ana min, kun gani babu alama YouTube channel na. So yanzu channel namu kenan ya koma brand account, ya koma brand account kamar yadda kuke gani yanzu hakan nan. Gashi nan, bari in gwada muku, duba muku, in gwada taba switch account ɗin nan. Kamar da kuke gani, gashi nan yanzu haka nan da ku duba a sama gashi Umar Yahaya, ƙasa kuma gashi nan UI Global Tech ɗin nan. Kun ga babu wannan test one ɗin nan, ya yi replace nashi. Yanzu channel namu yanzu haka yana a brand account. So wannan hanyar shine zaka bi kai tsaye domin ka yi moving na YouTube channel naka zuwa into brand account kai tsaye ba tare da ka samu wani matsala ko wani error ba. Ok, so mun gode, mun gode kasance da da mu a wannan tasha ta mai albarka, wato Arewa Global Tech. Ni ne naku har kullum DJ Umar Wabi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi a daidai lokacin. Please, please, kada ku manta da subscribe, like da kuma share. Na gode, mu huta lafiya.